إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 7 ga watan Jumada Sani, shekara na 1440 bayan hijira, wanda ya daidai Talata 12 ga watan Fabrairun shekarar 2019. Ina ba da haƙuri na kwanaki na wurin wata 2 da ba a ji ni ba tun daga audio da rubutu na a WhatsApp. Hakan ya faru ne saboda wasu abubuwa da suka shigo min gabana, kuma gaskiya wannan shekarar zai kasance min very busy year because ina gab da digiri na kafin na ci gaba, so kun gani sai a hankali. So ina fatan ina kai godiya ga waɗanda suka dinga nema na, waɗanda suka dinga aikowa a duba ni ko lafiya. I don't know dai, mutane da yawa. To na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Wannan shine zaman tare. Duk da dai group ɗina na Markazin Sunna, maybe wasu lokacin da na yi posting ɗin ba su gani ba. Na yi posting a cikin Markazin Sunna cewa zan yi sati 2 kafin in dawo. To kuma daga sati 2 ne na zarce. So kun san jiki da jini ma dai, wani lokacin kana buƙatar hutu, ko ba haka ba? Saboda tun kana yi kana yi, in baka hutawa wata rana sai kaga ka daina gaba ɗaya. Amma in kana hutawa wannan sai ka abin nan. Amma kun san duk ina tashi dawowa, to tabbas zan da muku da abin da kuma mutum zai yi farin cikin gani na, ko ba haka ba? In ka je kamar yadda kake, in ka tafi, in kai tafiya zaka dawo da tsaraba. To haka ni ma da ni tafiya na dawo muku da tsaraba. Ba wai kawai ina hutun ba ne irin na saki komai, no. Ina ta aiki akan website ɗina da nake so duka abubuwan da na rubuta da waɗanda ma wasu ba su taɓa ganin su ba, ko ba haka ba, su nake so na gama haɗa su gaba ɗaya a cikin website ɗin, a cikin wannan blog ɗin. So idan na gama, insha Allah zan faɗa muku. Duk na faɗa a wancan ɗin, amma da yake na san wasu sun ci ina ta sauri ba su fahimta ba. So kar a damu, har yanzu ban gama aiki akan shi ba ne, saboda ina so in sa muku komai a ciki. So kun gani, dole sai a hankali, sai an yi haƙuri. So don haka ina fatan za a bi ni sannan a hankali, kuma za a rinka haƙuri da ni. Wannan kana abin da na zo muku da shi shine infection kashi na biyu, ko in ce ya kamata in sa ciwon sanyi kashi na biyu. Kamar yadda muka sani, wancan karan na yi magana akan abubuwa da yawa da suka shafi infection. So ba wai zan maimaita ba ne. Wanda ba su ji na farkon ba, dan Allah wacce bata ji na farkon ba ta ji ta nema. Alhamdulillah, na farkon nan na ji daɗi sosai because mata da yawa sun turo min da saƙonni, wasu sun kira ni a waya, wasu sun aiko min da ta email address ɗina. I don't know dai, na samu saƙonni da yawa akan cewa sun yi amfani da wani Arabian tea din, kuma wasu ma gaba ɗaya infection ɗinsu ya tafi. Wasu kuma sun ce min sun ji sauƙi sosai da sosai, sai dai kaza da kaza ne ya rage. So dama kamar yadda na fi a wannan audiyon cewa wa'annan herbs ɗin ba wani abu ba ne da za su warkar da kai lokaci ɗaya, saboda shi infection ba abin da ake warkewa lokaci ɗaya ba ne. Kamar yadda ya rinka shiganki ya katutu a cikin jikinki, haka nan fitan ciwo shi ma gradual process ne. Kina shan magani ki ji sauƙi yau, gobe ciwon ma wata rana ya tashi, ji haka har wata rana ki neme shi ki rasa. Shi yasa lokacin da na bayar, me na bayar, shekara ɗaya na bayar. Nace in kina amfani da wannan herbs ɗin, shekara ɗaya ne za ki neme shi ki rasa in Allah da. Ba wai na ce wata ɗaya, wata 2 ba ne, ko ba haka ba? Za ki jin wani kamar wata ta gaya min is not up to 2 months da take amfani da shi, kuma tana da su huɗu ne a gurin mijinta, amma ikon Allah infection ɗin ya tafi. Ta ce ta daina jin komai. So irin abin kenan. So wani kuma in yi miki yawa, kin gani, zaki ji kin daina ji. To in kika ce zaki bari, to zaki ji a jikinki. Shi sa na gaya miki, idan kika yi wata ɗaya ko wata 2 kina amfani da shi, sai kika ji komai ya tafi miki, ba kya jin symptom ɗin komai. Na ce miki sai ki rinka sha ko da so ɗaya so biyu ne a sati, ya zama da su dai wa'innan herbs ɗin ba kya rabu da su, especially matan aure, matan auren waɗanda mazan suke da shi ko kuma suke da wasu mata da yawa, ko ba haka ba? Na gaya muku, na ce ko kin warke, idan kika daina shan wannan herbs ɗin, ba za ki cikakken sati 2 ba, wallahi zai iya dawowa. Za ki mamaki, zai iya dawowa, saboda ita cuta yana take shiga jikin mutum nan da nan ne. So shi yasa na gaya muku, in kina da wannan abu, kamar wani antibiotic ɗin kanki da zaki rinka ba ma jikinki, ko da kina da kishiyoyi da yawa, to ba zai zauna ya miki katutu ba, keki ta fama kina zo shi kina tsunkule tsunkule, kina fama da ciwo.
Kin gane? So amfanin shi kenan. Sannan na ce miki in kina da yara, kamar yadda na gaya muku, na ce muku wannan Arabian tea din kowa zai iya sha, mai ciki za ta iya sha, ƙananan, don wasu na tambaya na mai ciki za ta iya sha, na ce muku duk abin da na san mai ciki ba za ta sha ba, definitely zan faɗi. Wanda kuma na san so wa'annan abubuwan hatta ɗan cikin ki za su ƙara ma lafiya, hatta ɗan cikin ki za su ƙara ma lafiya. So ba ki da damuwa. Iyaka kamar yadda ne bayani na farkon nan, yadda zaki zuba din komai na riga na yi bayani. So don haka wa'inda ba su je na farkon ba su je su bi, saboda ba zan zauna ina maimaita abin da na faɗi ba. Wannan kuma sababbin abubuwa na zo muku da shi, kuma kun san ba zan tsaya abin da na maimaita, abin da na faɗi ina son in maimaita su ba. So wannan karan na zo muku ina son in faɗi kaɗan daga cikin alamominsa. Duk da wancan karan na faɗi randomly, so ina son wannan karan in faɗe su ɗaya bayan ɗaya, saboda wasu suna da infection ɗin but suna ɗauka wani cuta ne can daban suke da shi, ko ba haka ba? So akwai wani rubutu na yi wanda nake ganin zan faffaɗa muku abubuwan da ke ciki. Na ce kaɗan daga cikin alamominsa su ne fitar ruwa, wanda zai iya zuwa kamar ruwa amma yellow ko green tsinkakke, ko kuma ya fito fari mai kauri kamar madara. Sannan akwai wanda kuma shi wannan ruwan, idan wannan ruwan ya fara fito miki, to shi kuma shi zai haddasa miki ƙaiƙayi, shi zai haddasa miki ƙaiƙayi, ki ji jikinki yana miki ƙaiƙayi. Wasu ma har gabansu sukan ce sukan ji ƙaiƙayi. Wani kuma har a maranki zaki rinka jin ƙaiƙayi, cinyoyinki zaki ringa jin ƙaiƙayi, ko ba haka ba? Zaki ta susa al'auranki, wani ma zaki ga gurin har yayi ja, yayi jajawur. So duk irin wa'in abubuwan infection ne. Sannan kuma sai ya feso miki da ƙuraje, saboda abin gaba gaba yake, gaba gaba yake. Da zaki ga wataƙila abin da kike samu bai wuce kawai ruwan ba ne yake fita, sai dan ƙaiƙayi. To yana gaba gaba, yana gaba gaba, sai kawai kika kuma wata rana ƙuraje ya fara feso miki. So don haka ƙuraje zai fara fito miki da ƙuraje kuma masu ƙaiƙayin gaske, ko ba haka ba? Wanda idan ya tsarga miki, to fa ko cikin jama'a kike sai kin tsaya kin sosa, kamar yadda na faɗi a na ɗaya. Ƙuraje ne, ba normal ƙuraje ba, ƙuraje ne masu ƙaiƙayi sosai. Kuma kin san ko yaya kika ji a wannan ƙasa, sai kin ji ya tsokale ki fiye da yanda zai zaki ji shi a sauran wasu wurare, ko ba haka ba? Haka abin yake. So da haka zaki rinka ji ina kurajen. Sannan sai ciwon mara da baya. Wani ma yana sanya ciwon kai, jin amai, ko ba haka ba? Ko yin laulayi kaman kina da ciki. Wani zaki gani always tana cikin haka na. To idan kina da infection ko yaya, wani yana zuwa because jiki jiki ne, jiki jiki ne infection, su kowa da yanda yake zuwa mata. To wani yana zuwa miki ki rinka jin zaki ji kaman kina jin amai, kaman kina laulayi da sauransu. Sannan sai ɗashewar gaba, kamar yadda na je ki ji kamar kin ƙone, haka nan zaki ji kamar ana tsungulinki a cikin al'auranki da wajensa. So shi ma wannan din infection ne. Har ma a maranki zaki rinka jin wannan kamar ana tsungulinki, kamar ana caccokanki. Mata da yawa sun mun wannan complaint din cewa sai su rinka jin kamar abubuwa na tsarga musu, ko su rinka jin kamar suna da ciki abu dil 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 a maransu wani lokacin. So infection ma yana iya yin wannan. Sannan sai bushewar gaba. Ko da ke budurwa ce zaki ji ki a bushe a bushe, ko ba haka ba? Matar aure kuma saukar ni'ima sai dai sai ya rinka miki wahala. Wata ma gaba ɗaya zaki neme shi ki rasa. Mafiya yawan mu mukan ɗauka cewa ba mu da ni'ima ne, ko ba haka ba? Zaki tuna cewa ita ba ta ni'ima, ta sha kaza, ta sha kaza, ta sha kaza, ta sha kaza, amma bai sauka. Eh, akwai matan da suke da kayan ɗin ni'ima, amma mu yanda Allah ya halitta mata, dukan mu ya halicce mu ne da wannan abun, because yana daga cikin abin da, ko ba haka ba, yake bayar da gamsuwa tsakanin maza da mata. So an halicce mu da wannan ni'ima. So ya kamata a ce kowace mace tana da shi, ko da wannan infection, ko da kai baki da shi da yawa, ya kamata dai a ce idan mace wani abu ya shiga tsakaninta da namiji, ko ba haka ba, ta samu saukar ni'ima. So idan kina da infection mai yawa, yakan ɗauke miki wannan sha'awan gaba ɗaya. Za ki ji ki a bushe, a bushe, a bushe, a bushe, a bushe. So mata da yawa za ku ga suna complaining, musamman matan aure. Tsakani da Allah, wasu ba wai matsalan kawai abin nan ba ne, ba wai kawai haka nan ba ne. Wasu matsalan infection ne wanda yawancin mata suna da shi. So idan ba kin je kin nemi maganin shi ba ne, kullun kina nan cikin neman maganin ni'ima. Kuma in ba kin samu mai ƙarfin gaske ba ne, ko da ya saukan na wannan lokacin ne, daga nan shikenan. In kuma baki amfani da wannan abun ba, shikenan, ke duk abin da zaki ci ba zai miki ba. Kin ga mutum yana cikin wahala kenan. A gani na mutum yana cikin wahala kenan. Kuma wannan magungunan su kansu in suka yawa, ba su za su ja miki damuwa ba, sai su iya jan miki matsala. So abin kenan. Sannan sai ɗaukewar sha'awa gaba ɗaya, ko ba haka ba? Ko ki rinka jin shi kaɗan kaɗan.
Da kuma duk wani abin da ya kamata a ce kin ci ya saukar miki da ni'ima, to ke ba za ki ga komai ba kamar yadda na ce. Sannan jin kamar tana ko tsutsa yana miki yawo a mararki, ko ki ji motsi a gabanki, shi ma wannan duka alamar infection ne. Sai fashewar kafa, ko ba haka ba, ki ga kullun kafar ki akwai faso ko kauje, wani infection ne ke saka. Akwai masu gautsin kafa ake cewa ko menene, amma wasu kuma infection ne. Sannan sai rikicewar al'ada ko ma rashin zuwansa gaba ɗaya, ko sanya miki ciwon ciki. Gashi na matuƙar buɗe gaban mace, ko ba haka ba, ga budurwa ko matar aure zaki ta neman maganin tatina, amma ko kin yi saboda infection ba za ki rufe ba. In ma kin yi, zuwa wani lokaci ne zaki gani ya kin sake buɗewa. Sannan sai kumburewar gaba da wasu abubuwan da zai iya samun ki, ko ba haka ba, ya danganta da yanayin jikinki, ya danganta da yanda ya daɗe ya shahara a jikinki. Sannan sai wannan rubutun wanda ina jin tarbiyya islamiyya, wani kaman cibiyar abin Islamic chemist ne suka rubuta shi ma dai sun faɗo abin nan wasu daga cikin illolin da infection yake yi wa mata. So shi ma zan karanta muku. Wannan rubutu na gama karanta muku, wannan kuma nasu ne. So na ɗaya suka ce yana sanya rashin sha'awa kamar yadda na ce, yana sanya ciwon mara mai tsanani, yana haifar da ƙurajen bakin mahaifa ko ya toshe mahaifa baki ɗaya. Yana sa mace dinga jinin al'ada baki kirin mai wari, yana sanya farar ruwa mai wari ya ringa fitowa mata. Yana sanyawa a dinga jin mace tana wari mara daɗi kuma a rasa ta ina yake fitowa duk wankanta. Yana sa jin zafi yayin saduwar aure ko kuma ganin jini a maimakon ruwa. Yana rikita wa mace kwanakin al'adarta su dinga karuwa ko raguwa ko jinin ya dinga wasa. Yana sanya wa mace tusar gaba, wato iska ta dinga fita ta gabanta. Yana sanya wa mace yawan barin ciki ko kuma rashin shigar cikin kwata-kwata. In yayi ƙarfi yana hana mace haihuwa baki ɗaya. Wani infection ɗin alama ce ta zaman aljanu a jikin mace, ko ba haka, musamman idan tana mafarkin namiji, namijin dare ko jarirai. Sai suka ce abin lura, idan mace ta yi magungunan asibiti kuma irin waɗannan da kuma irin waɗannan da za su ambata, tun da sun ambaci wasu magunguna da za su ambata, suka ce still mace bata samu sauƙi ba, to jinnil ashik ne, wato aljinin soyayya, aljinin da kamar za a ce ya aure ki ko wani abu, shi ma yakan sa wa mace infection. Mata da yawa ba su san wannan ba. So idan kina da aljani a jikinki, ta iya yiwuwa infection ɗinki daga shi ne. So don haka in kin ji kina da irin wannan, ba zuwa zaki ki tambaye ni ba, bana ba da magungunan aljanu, sai ki je inda ake ba da maganin aljanu ki samu lafiya, ko ba haka ba, ni bana ba da magani. So sannan sai suka faɗi wasu daga cikin abubuwan da mace za ta yi amfani da su. Rubutun gaskiya alhamdulillah na ga sun rubuta abubuwa wanda nake ganin ba masu illa ba ne, shi sa har zan karanta muku. Bacin haka kun san nakan ji tsoron karanta abubuwan mutane because kun san wasu kawai suka rubuta abu ne. So su wannan wani cibiyar abu ne, so kun ga sun san me suke insha Allah. Sai suka ce maganin infection, suka ce a samu lalle da kanumfari da bagaruwa a dafa a rinka zama a ciki. Lalle, bagaruwa da kanumfari, waɗannan abubuwa ukun suna da amfani. Bagaruwa yana da properties inda zai iya kashe miki infection. Kanumfari yana tightening, yana kuma kashe duk wani wari da abin da haka nan. Lalle magani ne sosai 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 wanda mata da yawa ba suna sake da shi, kamar yadda na faɗi a na farkon nan. Kina mace kar ki rinka sake da lalle, lokaci lokaci ki rinka dafa lalle, bagaruwa kina zama a ciki. Ina jin na faɗi yadda ya kamata a dafa bagaruwa, kamar masu akan da ne magana akan tightening, yanzu ba magana nake akan tightening ba. So amma waɗannan in kika dafa su haka sai ki rinka tsarki da su, sai ki rinka tsarki da shi. Sannan sai suka ce a samu saiwar zogale. Wannan sun ce maganin infection ko da shi aka haife ki. So kun san dai kar ku ɗauka duk abin da wani ya faɗi dole sai yi muku aiki, ko ba haka ba, jiki jiki ne magani. Wani yana amfani da shi sai ku ga ya warke, wani kuma sai ku sha mamaki. So kar ki ce dan an ce kaza sai ki ce wai ke ma dole kawai sai yi miki amfani. Abin da suka ce, suka ce a samu saiwar zogale, ma'ana jijiyarsa ta can ƙasa da ake haƙowa, sai suka ce ki sa a ciro miki. To wannan ba sai kin sa a ciro miki ba, idan kika je kasuwa za ki same shi wurin masu sai da magungunan gargajiya, duk za ki same shi. Sai suka ce a sa a kettle, kin gani ba dole sai kettle ba, za ki sakawa a tukunya. Suka ce a dafa tare da tafarnuwa. Ina jin na faɗi wannan last abin nan, tare da tafarnuwa. Sai suka ce ki rinka sha kamar tea sau biyu a rana.
Kina kuma kama ruwa da shi. Wato idan kika tashi ba wai kawai sha zaki ba, in kika samu saiwar zogala aka kika siyo kamar na ₦100 ko na ₦50 ɗinki, sai ki ɗiba ɗan daidai ko kuma ki juye shi duka, na ₦100 ba shi da yawa sosai. Sai ki zuba ruwa. Duk ruwan da zaki zuba na irin wannan ya zama da in ya ɗan sha kanshi kaɗan, in kika juya magana in ya ɗan sha kanshi kaɗan, ko ba haka ba, sai ki bari, kar ki ce zaki cika tukunya. Da kin zuba maganin ya ɗan sha kanshi, ya rufe maganin, ya rufe kanshi kaɗan, ko kuma ya ɗan rufe kanshi ya kai da rabi haka, kadda ya zama da sai kin cika tukunyan da kika zuba. To daga nan sai ki zuba, ki ɓaɓɓare tafarnuwanki, kin san yana zuwa kashi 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 kashi, to sai ki zuba guda 10 a ciki, ki ɓaɓɓara ki zuba guda 10, sai ki dafa shi sosai, ruwan ya dahu sosai, ko ba haka ba. Sai suka ce sai ki rinƙa sha da safe da yamma, ko ba haka ba, so biyu dai a rana suka ce. Sannan kuma ki rinƙa yin tsarki da shi, wato sai ya zamana yana kaso na ciki, yana kaso na waje. So sun ce da wai in kin yi amfani da shi a sati ɗaya infection ɗin ya barki dai suna ta rantsuwa a cikin post ɗin, bai kamata ba. Sun ce dai idan kin yi amfani da shi zaki warke. So mata za ku iya gwada wannan, kamar ba bagaruwa ba, za ki zuba kanumfari saboda ya ringa miki ɗan ƙanshi. Sai ki dafa, ki sa bagaruwa, ki sa kai saiwar zogale, kanumfari, ki sa tafarnuwan guda 10, sai ki dafa shi. In ya so sai ki rinka sha. Sun ce maganin infection ne sadidan, safe da yamma kina kuma yin tsarki da shi. Tsarkin zaki yin kamar sau biyu a rana. In kuma ma zaki iya ki zauna a kai. Kun san infection irin wannan abu ɗin zama a cikin shi yana kashe infection, amma kama ruwan ma in kin ga ba za ki iya zaman ba duka ne. Sannan sai suka faɗi wasu daga cikin magungunan again, shi ma zan karanto muku saboda ina son ne waɗanda ba su sani ba, wata tana gida ne ma ba ta taɓa sanin wani maganin infection ba, so zan faɗi da yawa. Wanda kike ganin kina da shi available ko kika haɗa kika samu, because wani abun za ka faɗi amma mutum ba zai samu ba, ko ba haka ba, mutum ba zai samu ba. Ko wacce ta gaya min wancan Arabian tea din inda take ko guda biyar bata samu ba, ko guda biyar bata samu abubuwan da na ambata ba. So kun gani irin su sai a hankali. So zan faɗi abubuwa da yawa, duk wanda Allah ya sa kika samu, kar ki ce wai kawai shikenan, no. Ta iya yiwuwa wani ba zai miki amfani ba, amma wani zai miki. Shi yasa nace duk yadda jikin ke wa in can Arabian tea din, ni na gaya miki sai miki amfani, saboda wannan abu kusan duk ƙasashen duniya wasu suna amfani da shi wurin curing infections, ba ma wai kawai infection ba. Kamar yadda ce muku, wannan Arabian tea din magani ne a karan kanshi, zai kashe miki cutuka wanda zaki mamaki. Bari in gaya miki, wannan maganin infection da na bayar na Arabian tea din zai saukar miki da siga, zai iya saukar miki da hawan jini, zai iya curing ulcer, zai iya curing kumburin ciki, lalacewan ciki, abubuwan da baki tsammani ba, zai gyara kamshin jikinki, kamshin numfashinki. In kina fama da matsalan abin da ya shafi yawan tari, yawan jan numfashi, kamar kina da ulcer ko wani abu, ni na gaya miki dukkanin zai warke miki, sai dai idan baki daure sha. Mutane da yawa sun kawo min cewa sun ji daɗin shi. So kar ki ce in kina fama da matsalar rashin ƙarfi, ko ki ji baki da sha'awa, ko ki ji mood ɗinki yana yawan canzawa, ki ji ki duk wannan tun zai eradication wa'in abubuwan insha Allah. Insha Allah. Shi yasa kuka ga abubuwan da na faɗi a ciki da yawa, eh da yawa, amma kuma zai yi abin da ake so har da ma wa'inda ba a yi tsammani ba. Duk kuma wa'in abubuwan da na faɗa muku magunguna ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su. Ba wai abu ba ne kawai wanda nake ɗaukowa kawai a titi nake zuwa nake kawo muku. Sannan na yi amfani da shi, na ba mu wasu sun yi amfani da shi, sun ce yayi. Saboda duk abin da za ka yi amfani da shi ka tabbatar ko dai wanda yake da ilimin abin sosai, ko kuma kai ka yi amfani da shi ka sani, ko ba haka ba. Sannan abin da suka ce a samu saiwar garafuni da sassaƙen magarya, sai a tafasa, idan ya huce sai mace dinga kama ruwa da shi kullum sau ɗaya. Suka ce yana maganin buɗewa da ƙaiƙayi. A samu saiwar garafuni da sassaƙen magarya, sai a tafasa. Idan ya ɗan huce sai mace dinga kama ruwa da shi kullum sau ɗaya, yana maganin buɗewa da ƙaiƙayi. To dai kin ji, duka waɗannan zaki same su a wurin masu siyar da itatuwa. Sannan suka ce a samu garafuni da sassaƙen sanya, sai a tafasa, mace dinga shan rabin kofi da safe, rabi da yamma. Yana fitar da dattin mara da maganin farin ruwa mai wari. A samu garafuni da sassaƙen sanya sai a tafasa, mace dinga shan rabin kofi da safe, Rabi da yamma. Yana fitar da dattin mara da maganin farin ruwa mai wari. Sannan suka ce a samu furen tumfafiya, sai a shanya ya bushe, a daka, a dinga zubawa a cikin nono ana sha. Yana magance matsalar ruwan infection. Wato wannan kun san akwai waɗanda za su warke a infection ɗin, amma kuma still idan jikinsu wannan ruwan, kun san wasu suna da shi ruwan sosai, so alamun infection ɗin still bai gama mutuwa ba ne. In kuma aka ci gaba da shan magani zai iya ya daina gaba ɗaya, ko ba haka ba? So waɗannan abubuwan da suke faɗi na wanda zai tsayar da wannan ruwan ne, ya warkar da shi, ko ba haka ba? So da haka shine suke faɗi a samu furen tumfafiya, sai a shanya ya bushe. In aka daka shi, kika daka shi yadda zaki iya sha, sai a zuba a cikin nono ana sha. A misali kamar rabin teaspoon haka. Kin samu ɗan nonon ki kamar ɗan rabin kofi haka. In rabin kofi ne zaki iya sa cokali ɗaya, kada ki cika, ba babban cokali ba, ƙaramin cokali, kuma kar ki cika shi dam. Sai ki zuba, sai ki kaɗa, sai ki kaɗa, sai ki sha, ko ba haka ba? Yana magance matsalar ruwan infection. Wannan irin wa'innan magungunan da ake sha da nono wasu, in so samu ne da kin tashi da safe ki sha, yana cleansing sosai. Sannan suka ce a samu lalle da ganyen magarya da kanumfari, a haɗa a waje ɗaya, a daka, a tafasa, a zuba farin muski a ciki. Idan ya ɗan huce sai ta rinka shiga ta zauna tsawon kamar minti 10. Yin haka yana maganin ƙaiƙayi da ƙuraje da buɗewa da ɗashewar gaba, ko a ce ɗaɗewar gaba. A samu lalle da ganyen magarya da kanumfari, kin ga wannan ba su da wahala, a haɗa waje ɗaya a daka, sannan a tafasa, a zuba farin muski a ciki. Idan ya ɗan huce sai ta rinka shiga tana zama na tsawon kamar minti 10. Yin haka yana maganin ƙaiƙayi da ƙuraje da buɗewa da ɗaɗewar gaba. Wannan idan kika haɗa su kika dafa su, ba wai kawai duka zaki kwashe ki zuba ki dafa su ba, ko ba haka ba? Kin samu ganyen magaryanki mai ɗan yawa, kin samu ɗan kanumfarin ki ₦100 ki ko ₦50 ɗinki, kin samu lallinki kamar na ₦50 ɗinki, ko a ce rabin gwangwani. In kika daka su kika mayar da su gari kika haɗe su wuri guda, sai ki ɗan ringa ɗiba ko da rabin teaspoon ne, wanda zai sa kamar ki cika a misali goran faro, madaidaicin goran faro, kin gane? Sai ki cika shi, sai ya zamana kina yin tsarki da shi. Idan kuma na zama ne, in kin dafa sai ki zauna a ciki, za ki iya ki ɗan zuba ɗan ruwan ɗan gishiri kaɗan in kin so, kin gane? Ki ɗan zuba ɗan gishiri kaɗan. In kuma kin buɗe sosai za ki iya ki dinga ɓangalen ɗan kaɗan ɗan alum ɗan kaɗan, amma shi ba kullum ba. Sai ki sa in ya narke a ciki, ko kuma ma a cikin garin za ki iya ki daka alum amma ɗan madaidaici, sai ki juya a ciki, sai ki rinka zama a ciki safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma. In kuma kina ganin inda kike ba zai yiwu ba ki rinka wannan zaman, to sai ki rinka kama ruwa da shi. Insha Allahu buɗewan zai ragu, ɗaɗewar gaban ma zai ragu. Sannan sai na biyar suka ce a samu kabewa a dafa ta. Bayan an dafa ta a tsame ta daga ruwa, a jijjiga ta ko a burge, a zuba madara ko nono, sannan a sa zuma a sha. Wannan yana maganin rashin sha'awa da bushewa da rashin gamsuwa ƙwarai da gaske. Duk wanda ya san kabewa, an san kabewa ana maganin mata da shi na gaske. In kika dafa kabewa, ita kaɗai kabewa ma ki dafa ta kawai, ki zauna ki murje ta kamar ki niƙe ta, ki zuba isasshen zuma da madara ki kwankwaɗa, za ki yi mamaki me za ki gani na ni'ima. So kun ga yana maganin ƙaiƙayi da ƙuraje da buɗewa, kai yana maganin rashin sha'awa da bushewa da rashin gamsuwa. Wato in kin yi wa'incan suna ta curing infection ɗinki, kuma gashi mu'amalar ki da mai gidanki sai a hankali, to za ki iya ki gwada wannan. Sannan suka ce a dafa zogale, idan ya dahu sai a murje shi ko a dama a tace, a yi lemon juice da shi. Yana maganin fitan farin ruwa mai wari da cushewar mara, kuma yana ƙara ni'ima. Wannan idan baki samu damar murje zogale ba, za ki iya ki dafa zogale. In kika dafa zogale sai ki samu ruwan. Ina jin na faɗi a wancan, ruwan zogale yana da amfani a jiki. Ruwan zogale yana da amfani sosai a jiki fiye da ganyen, saboda idan aka dafa shi duk abin da yake cikin ganyen yana cikin ruwa, kun gane? So idan kika dafa, karki, in kika dafa ruwan zogale kar ki dinga zubar da ruwan kamar yadda na ce. Ki samu goranki ko wani jug ɗinki ki juye ki saka a firij, ki yi ta sha ko da so ɗaya ko so biyu a sake, ko da so ɗaya ne a shekara, yana da amfani. So duk irin wa'innan abubuwan da muke ɗaukan su ba komai ba, komai ne.
So sannan suka ce a samu ɗan tamburawa, ba san me ɗan tamburawa ba, da albabunaj, a tafasa a zuba man hulba a ciki, sai ta ɗan tsuguna, tururin ya dinga shigarta. Idan ya ɗan huce sai ta shiga ciki ta zauna, zai magance mata ƙaiƙayi da ƙuraje kuma yana sa matsewa. A samu ɗan tamburawa, ina tunanin duk aka je gurin masu abin nan Islamic chemist ko abu sun san shi, da albabunaj, chamomile kenan, a tafasa a zuba man hulba a ciki. In kika tafasa shi kika sauke shi, sai ki zuba ran, sai ki dan samu man hulban ki koda cikin murfin da aka rufe goran ne, sai ki tsirara a ciki. Kina tsirara a ciki, to kin san yana wannan tururin ruwan zafin, sai ki dan tsuguna, tururin yana shigan jikinki, yana shiga, yana shiga, yana shigan ƙasan ki ba jikinki ba. Idan ya dan huce, sannan sai ki shiga ciki ki zauna. Kar fa ki shiga da zafi sosai, ruwan ɗumi, sai ki shiga ki zauna, zai magance miki ƙaiƙayi da ƙuraje kuma yana sa matsewa. Sannan na takwas suka ce a samu farar albasa da kanumfari da citta da malmo da barkono da raihatul hubbi, sai ta dake su ta yi yaji ta dinga cin abinci da shi, yana saukar da ni'ima da magance duk matsalolin sanyi. Ƙwarai kuwa, a samu farar albasa da kanumfari da citta da malmo, garin malmo kenan, da barkono da raihatul hubbi, sai ta dake su ta yi yaji ta dinga cin abinci da shi. Faran albasan fa busasshe zaki nema ko ki siyo ki yayyanka ki busar. Ina jin ma za a samu garin shi kila a kasuwa. Suka ce yana saukar da ni'ima da magance duk matsalolin sanyi, kila ma shi ake baku ake ce muku yajin mata. Waye sani. Na tara, a samu sabulun zaitun da sabulun habba, habbatu sauda kenan, sai a daka su. A samu ganyen magarya da garin bagaruwa a daka a tankaɗe, sai a zuba akan sabulun da aka daka, sannan a kwaɓa da ma'ul hal, wato ruwan kal kenan. A zuba man tafarnuwa da farin muski, sai mace dinga kama ruwa da shi kullum sau ɗaya da ruwan ɗumi. Ruwan ɗumi suka ce amma ke tsarkin da shi. Wannan sabulu yana maganin ƙuraje da ƙaiƙayi da wari. Wa ya sani shi ake zuwa muku a gorin ake sayan muku da shi 1000, 2000, 3000. Suka ce a samu sabulun zaitun. Sabulun zaitun ana samun shi a Islamic chemist. Kala kala ne. Sabulun zaitun da sabulun habbatu sauda ba su da kumfa irin wanda ke tsammani. Kamar sabulun magani ne. In kika je Islamic chemist akwai masu kyau, akwai wanda kika ɗan ƙarami 250 ko 300. Sai ki siya. Suka ce sabulun zaitun da sabulun habba sai ki daka su, ma'ana ki haɗe su wuri guda, ki cure su. Sai ya ce a samu ganyen magarya, zaki sa yaro ya tsallaka ya samu miki ganyen magarya. Garin bagaruwa, gagaruwan mata kenan. In na ce bagaruwa ba ina nufin bagaruwan ci ba, bagaruwan mata. In kika je kasuwa inda ake sai da koma spices, inda ake sai, inda za a samu su sai su ƴaƴan zogale, su inda za a samu su alum, inda a samu su kanwa, suna sai da irin wa'in abubuwa a wuraren gurin ake samu su citta, kanumfari ana samun shi a gurin. Sai ki ce a baki bagaruwan mata. Za ki gan shi kaman kacau kacau, ba kaman kacau kacau ba, ya zan ce muku, eh to kaman kacau kacau, kaman kacau kacau kafin kacau kacau ya girma sosai. Amma shi yana da kaman huji huji huji, ba wai huji huji ba, za ku ga kaman ya lallotse, kaman an mai kwalle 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 haka a jikin shi. Yana nan ƙanana ƙanana haka za ki gansu, ana siyar da su a kasuwa. Idan kika yi haɗin sabulun biyu, sai ki samu ganyen magarya da garin bagaruwa, a daka su sai ki tankaɗe su. In kika samu ganyen magaryanki da garin bagaruwan sai ki haɗa su ki tankaɗe. Amma abin da zaki ya zamana ganyen magaryanki shine mai yawa, bagaruwanki bai fi ki saka guda biyu zuwa uku ba, saboda idan bagaruwa ya yawa, kamar yadda na faɗa muku, shi kuma yana sa ƙamewa. Duk macen da take yawan aiki da bagaruwa saboda ta matse, to kuma zai ɗauke mata ni'ima. Shi kaɗan ake amfani da shi, so don haka kar ki cika. So idan kika haɗa su biyu nan kika tankaɗe su, sai ki juye su akan sabulun. Sannan sai ki samu ruwan kal. Ruwan kal da kuke gani yana matsa mace number one, sannan yana kashe infection. Ruwan kal. Ruwan kal yana kashe infection, musamman farin nan. Farin nan an fi aiki da shi sosai wurin kashe infection. Na ga masu ba da maganin infection sosai da suke haɗawa da shi. Ruwan kal da ruwan kal farin, zaki samun farin, in baki kyan shi ma dai farin. So sai ki zuba, in kika tashi kaman cokali biyu babba ya isa. Ba su zuba awon ba, ina gaya muku ne because kar wata je ta juye gaba ɗaya. In kika samu kaman cokali biyu na ruwan kal ya isa.
Ya ishe ki, saboda sabulun ki da wannan ba su da yawa. Sannan sai ki zuba man tafarnuwa. Man tafarnuwan ki zaki je shago ne ki siyo shi. Sannan sai farin almiski, kun san dai farin almiski. To in kika samu, koda akwai wasu ƴan ƙanana ƙananan da ake siyarwa ba su wuce 500, 300 ba. To zaki iya ki juya duka a ciki yanda zai yi ƙamshi. Sai mace dinga kama ruwa da shi, ma'ana in kin je zaki wawwanke gabanki da shi sosai da sosai, ciki da wajen zaki wanke, ko ba haka ba, da ruwan ɗumi zaki tsarki da shi. Suka ce yana maganin ƙuraje da ƙaiƙayi da fitar ruwa. Confirm wannan haɗin. In ga ma taɓa lura da shi ba, zan yi shi ne. Wannan haɗin sosai yana da kyau, da ina tunanin shi suke yi su yi muku sabulu da shi, dan za ku ga suna cewa akwai kanumfari, akwai wane ne. To wannan har kanumfarin ma mutum zai iya sakawa. Sai na 10 suka ce a samu man zaitun da man habba da man tafarnuwa da man kanumfari, sai a haɗe su waje ɗaya. Man zaitun, man habbatus sauda, man tafarnuwa da man kanumfari, sai a haɗe su waje ɗaya. Mace ta dinga shan cokali ɗaya kullum kafin ta karya. Yana wanke dattin mara kuma yana samar da ni'ima. Tabbas wannan zai wanke dattin mara da ciwon cikin da kike fama da shi da sauransu. Kun san tafarnuwa, kamar yadda na gaya muku, da habba da tafarnuwa da kanumfari da hulba suna wanke mara, suna gyara jikin mace. Ko garin ko wannan ɗin in kina sha suna gyara jiki. Kun gane, suna kashe cututtuka. Suka ce mace dinga shan shi kullum cokali ɗaya, cokali ɗayan babba ko ƙarami, ya zama na teaspoon, kar ta sha da yawa saboda komai daidai daidai teaspoon ɗinki in kika sha kullum kafin ki karya yayi. Kamar yadda na faɗi a na ɗaya, idan ba za ki iya shan shi a cikin zallan shi ba, za ki iya ki ɗan kaɗa shi a cikin ruwan madara sai ki sha. Yana wanke dattin mara kuma yana samar da ni'ima. Wannan kuma haɗin hatta ulcer zai iya rage shi. Sannan sai na 11 suka ce a samu ciyawar kashe zaƙi, to da farin magani ko farin majigi, I don't know, magani dai suka rubuta. Sai ta haɗa waje ɗaya ta dinga jiƙa rabin cokali tana sha. Sannan ta dinga shan man zaitun cokali ɗaya kullum kafin ta karya. Wannan yana maganin dattin mara da wanke daudar mahaifa. A samu ciyawar kashe zaƙi da farin magani, duk za a same su gurin masu itatuwa. Sai ta haɗa waje ɗaya ta dinga cika rabin ƙaramin cokali tana sha, ta rinka cika rabin ƙaramin cokali tana sha. Sannan ta dinga shan man zaitun cokali ɗaya kullum kafin ta karya. Wannan yana maganin dattin mara da wanke daudar mahaifa. To, wannan rubutun tarbiyyar Islamiyya kenan. Sun yi ƙoƙari sosai. Kun gani abubuwan da suka rubuta yana da yawa. Abubuwan da suka rubuta yana da yawa sosai kuma zai amfanar da mata. Ina fatan mata za ku mayar da hankali wurin ganin cewa kun yi wasu daga cikin wa'innan abubuwan, saboda kar ka ce wai zaka tsaya ma abu ɗaya, wataƙila wa'incan abubuwan da na faɗi ya yi ma wani tsada. Amma idan kika haɗa, ki yi wannan, ki yi wannan, wata rana ki gwada wannan, wata rana ki gwada wannan, ko ba haka ba, wa'innan duka abubuwan ba wani abu ba ne da zai cutar da ki. Allah ya halicci ɗan adam ya kuma saukar mana da ruwa, ya sa shuka da yawa da yawa suna fitowa. Wallahi kowane shuka da kuke ganin shi kuke wuce shi, yana da wani amfanarwa da zai ma ɗan adam ko dabba. Sai dai kawai idan mutum ilimin shi bai kai ba, bai sani ba. Amma kowane abu kar ku raina shi, akwai wani abin da zai yi ma ɗan adam, sai dai idan baka sani. Da na fara bincike nake yawaita karance-karance, lokacin ne ƙwaƙwalwana ta buɗe sosai, na fahimci cewa akwai abubuwan da muna yara lokacin muna zuwa Islamiyya muke ɗaukan shi, muke ɓara shi, muke zubar da shi banza wofi. Kawai sai in gani wasu ƙasashen duniya suna matsi da shi, wasu ƙasashen duniya suna wani magani da shi. Kun gane? Wasu ƙasashen duniya suna maganin mata da shi. Sai da nake bincike nake ganin wasu abubuwa. Akwai abubuwan da nake, I don't know, irin nake tunani ya ce za a rubuta wa mata, because kun sani wani abin za su ce bai kama hankali ba, amma kuma ƙasashen duniya they are using it. So kun gani, sai a hankali. Sannan wannan ina tunanin tarbiyya Islamiyya suka rubuta shi ma, ba rubutu na ba ne. Ina tunanin na yi posting wannan rubutun kwanakin baya, wanda sun yi rubutu ne akan ciwon sanyi na maza, wato male genital infection. Wannan dai rubutun zai min nauyi sosai saboda yadda suka yi shi, amma dai zan san yadda zan yi in caccanza wasu kalmomin da suka yi amfani da shi saboda ni ma in samu sauƙin faɗi. Saboda har ga Allah, kamar yadda na gaya muku, wallahi wa'innan abubuwan ba ina yin su ba ne don jin daɗin kaina. Kawai wani abun ne za ka rufe ido Ka yi shi saboda shi musulunci addini ba abin da ya bari, sannan in kai kuma baka san adadin mutanen da za su amfana da shi ba. So don haka nan akwai maza da suke fama da wannan Arabian tea din, kamar yadda na faɗi, yara za su iya sha, ke da mijinki za ki sha in kuna so ku yi eradicating din shi gaba ɗaya. Amma kuma su yi wannan sun yi rubutu ne musamman akan matsalolin da suka shafi infection na maza, ko ba haka ba? So abin da suka ce ya ce mutane na, yau na juyo kanku, ko ba haka ba? Ya ce tsaftar al'auranmu mu ma domin ƙarin lafiya. Yawancin bayanan da nakan yi na fi karkata ga mata, to shi yasa yau na saki layi na juyo kan mu mazan. Kada wani ya ɗauka infection da muke ta bayani iya mata ne kaɗai ƙwayoyin cutar na bacteria, fungi da virus kan kama. To a'a, har da kai ma namijin in ka zamto ƙazami ko ba gidaje, wato zai iya kama ka kenan. Amma kuma zan yi gyara, infection ba wai ƙazanta ba ne. Sometimes infection ba wai ƙazanta ba ne. Yawancin maza da matan da suke fama da infection, idan mutum ya ga san tsaftansu a rayuwa zai mamaki. So ko wanda mu ɗauke shi a matsayin cuta ne da in Allah ya kaddara zai same ka, sai kai mamakin yanda ma aka yi ya shige ka, ko ba haka ba? So ba za a ce wai rashin tsafta ba ne, gaskiya ban ɗauki rashin tsafta ne yake kawo infection ba. Eh, wasu rashin tsafta ne, amma wasu ba shi ba ne. To sai ya ce wannan kulawa da lafiyan kansa, kai kanka ka ji ka ras kuma gagau, sannan in kana cin abinci isasshe kana ƙoshi, kamar cin fruit haka, ko ba haka ba? Ya ce za ka zamto baka soshe-soshe da sauransu. Sannan sai ya faɗi hanyoyin kamuwa da shi. Akwai abubuwan da na tsallake ba zan iya faɗi ba. So sai ya faɗi hanyoyin kamuwa da su. Kuma ya ce maza sukan samu infection ta hanyar amfani da banɗakunan tsuguno marasa tsafta. Haka ne, musamman bayikansu na masallaci. Don Allah maza ku rinka kiyayewa. Tsakani da Allah, idan na wuce na ga inda maza suke tsugunawa suke yin fitsari, in ka wuce ka ji zannin gurin hankalinka zai tashi. Bayikansu kuma ba a damu da a wanke bayin masallaci ba. Wallahi bayikan masallaci bayan dai sai a hankali, ko damu mata sai mu rinka zuwa muna wanke musu, to amma abin zai zama wani bambaran kwai, ko ba haka ba? Amma bayikan maza na toilet na masallaci ya kamata a ce wasu masallatan suna ƙoƙari, amma wasu gaskiya sai a hankali. Zaka wuce zaka ga wani irin, oh my God, zaka ga wurin gaba ɗaya ya koma bakin kirin saboda fitsari da zannin da yake wurin. Sannan tsakani da Allah zaka ga wasu mazan in ka zo wucewa abin ma yakan baka kunya. Duk inda suka samu wani zaka gani daidai kwata kawai ya tsuguna abin shi yana fitsari. Tsakani da Allah duk kuna ɗaukan wa'in abubuwan ba komai, ko suna ɗaukan mu mata mu ne da yake yanayin yadda Allah ya halitta mu, mu ne infection zai yi saurin shiga jikin mu su ko a jikin su, wanda ba wannan ba ne. Kun ga dai gashi masu da maganin suna faɗin yadda cutuka yake shigan ku. Don haka kawai mutum ya gyara. Idan mutum zai yi fitsari, dan Allah ya san inda zai rinka tsugunawa, ba kawai duk inda ya je kawai shi babu ruwan shi ba. Sannan in ka dawo gida kuma akwai inda kamar yanzu mu mata, duk rashin yanda baki son ki fitsari a wani guri ko baki son ki shiga wani guri, akwai inda kawai yakan zo maka da matsuwa sai ba yanda za ka yi, ko ba haka ba? To kamar yanda ne bayani a ɗaya na ce kina dawowa sai ki ma kanki rigakafi. In ba haka ba baki san bai kika je kika ɗauko a wannan gurin ba. Sannan sai ya ce fitsari a wani keɓantaccen wuri da kowa ke shiga yi, musamman a karkara, ko ba haka ba? Da ganin idan ka za ga jirwayen fitsari tafki a gu, kowa sai dai ya wargaje wando ya tsuguna. Su kun gani shi ma irin wannan, kamar da yadda ne amfani ne magana ne, kaga wani ya gama fitsarin shi daidai saitin gurin da jirwayen fitsarin shi da komai sai ka tsuguna. Wallahi wannan ba infection za ka yi mamakin me za ka kwaso a irin wannan gurin. So duk inda mutum zai je, ka watsa ruwa, ka watsa ruwa, ka watsa ruwa. In kuma ka san kai mutum ne mai yawan tafiye-tafiye da fitsari yake kama ka a ko'ina, menene zai hana in ka siya Dettol ko wani abin da ka san yana kashe cuta, kafin ka zauna ka ji da ruwanka a buta, ka zuba abin, sai ka watsa ruwa, sai ka yi fitsarinka ka tashi, ko ba haka ba? Ka gani ka kashe cutan wurin. Sannan sai ya ce ta hanyar ɗauka a jikin matarsa, idan ya zamto tana da shi, shi kuma ya kusance ta ba tare da ta warke ba, ko ba haka ba? So shi ma zai iya ɗauka a jikinta. Rashin tsarkake mafita guda biyu, ko ba haka ba, gaba ɗaya a lokaci ɗaya, kamar yadda ne bayani a na mata cewa yana da kyau idan kin wanke Wurin fitsarinki, sannan shi ma can gurin ƙasan naki, wurin duburanki, shi ma ki wanke shi. Kar ki, saboda yana gangarawa, so kar ki ce ko guri ɗaya ne zaki no ki rinka. Kuma musamman na ce muku a fara daga wurin fitsari. In kika wanke nan, to kuma ba za ki mai da hannunki nan ba, sai kuma ki je can ƙasa. Da kin tashi kuma sai ki sa sabulu, sai ki ɗaure hannunki, sannan sai ki alwalanki, ko ba haka ba? Sannan sai rashin aski akai akai akai, ko ba haka ba? Ka bar wurin da cunkushe a gashi ko hammata a cunkushe. So duka irin wannan abu haka ne. Na yi bayani a na ɗayan cewa barin gashi yakan sanya cututtuka shiga gurin, su nemi guri su zauna abin su, ko ba haka ba? Idan mutum bai damu da cewa wai bari ya wanke, bari ka yi aski ya fitar da tuba, to duk abin da mutum ya fitar zai iya zuwa wannan gurin ya zauna, shi kuma daga nan sai cututtuka su rinka developing a gurin. So a rinka ƙoƙarin yin aski. Sannan sai yawan zama da boxer, wato wandon ciki, wandon ciki guda ɗaya na tsawon sati a jikinka. Wasu kazawan ma su yi wata guda ma da shi, baya ga wasan ƙwallo da sukan je su yi, ko ba haka ba? Haka ne. Yana da kyau mu tsaftace undies ɗinmu, kamar yadda nake magana wa mata cewa ki san yadda zaki ki tsaftace wannan abin cikin naki, ba ma wai shi kaɗai ba, da skirt ɗinki da komai, ki san yadda zaki ki rinka tsaftacewa. To haka nan shi ma ga namiji. Idan namijinki ba mai tsafta ba ne, akwai wanda suke da kasala mata, kamar yadda kuma na gaya muku, akwai abubuwan da mu ne za mu taimaka musu, mu ne za mu taya su. Shi yasa na ce dole budurwa ki cire ƙiuya, ki cire san jiki, ki rinka taya mijinki idan shi ba mai son wannan ba ne, ba mai tsafta ba ne. Idan kin san in ya sa zai daɗe, zai daɗe da shi, to yana cirewa zai yi wanka, ki ɗauka ki ɗaure ki fito mai da sabo, ko ba haka ba? Idan ba yi da wadatan ki yi ƙoƙari ki sa ya siya, ko in kin samu a cikin kuɗin cefanen shi ki siyo mishi. Duk ba wani abu ba ne, taimaka ma kai ne, ke ma ki taimaka ma kanki, ko kin fi so ki zauna da ƙazami? Sannan sai mu'amala da mata barkatai. To mata barkatai, ban san me yake nufi da mata barkatai ba, tunda mutum da yana da mata, wani ba matan shi guda ɗaya ban, ta iya mutum yana da mata huɗu. So idan yana da mata huɗu, haka ne, ko da shi bai da infection, so dole a cikin matan nan za a iya samu. So da yanzu infection ya zama ruwan da abu mai wuya kaga an ce wai duk mata huɗu ba su da infection. Idan wannan tana kiyayewa, watakila wannan ba ta kiyayewa. To idan ma shi yana ƙoƙarin kiyayewa, in matan shi suna da shi, to fa sai a hankali. Haka nan mai biye biyan mata, because wannan abin zai iya ɗaukan kalma biyu. Haka nan mai biye biyan mata, idan ka kasance ka bi wannan, ka bi wannan, ka bi wannan, ka bi wannan, to kai ma za ka iya samun infection. Sannan sai suka ce masu saduwa da mata ko ƴan uwansu maza ta dubura. Haka ne, da abin da Allah ya haramta dama in ba a kiyaye ba, to cutuka kuwa za su kawo mutum. To sai na ƙarshen da ya faɗi, shi kuma shi ma ba zan iya da ya faɗi ba, kamar dai ya yi magana akan dai mata maza waɗanda ba a yi musu abin nan ba ne, maza waɗanda ba a yi musu kaciya ba ko wani abu dai. To sai ya ce hanyoyin kariya. Sai ya ce ka rinka wanke al'auranka sau biyu a rana da ruwan ɗumi, ko ba haka ba? Ya ce in so samu nema, idan za ka iya, ka ɗan sa ruwan gishiri, amma dai kar ya zama na sau biyu a rana, zai yi yawa, zai yi yawa. Su in ya wanke a misali so ɗaya ko da safe ko kuma da daddare bayan ya gama harƙallan shi na yau da kullum, zai yi wankan dare a misali, ko zai yi tsarkin ƙarshe kafin ya kwanta, zai iya ɗan sa ruwan ɗumi da gishiri, sai ya wawwanke ko ina da ko ina har da dubararsa, ya wanke ko ina da ko ina, shi ma zai taimaka masa. Sannan sai ya ce ga da suke yawan amfani da wasu abubuwan da, kamar yadda ne faɗa ne magana, masu amfani da dukkanin maganin da suka ga dama, shi ma yana iya kawo mutum infection. So shi ne suke dai magana akai a nan gurin cewa idan ka ga wani ciwo ko wani ƙurji ko wani abu, mutum ya je a duba shi a ga ko menene, kar ya bari ƙurji ɗaya ya fito, ƙurji biyu ya fito, ƙurji uku ya, har sai sun yawa ko sun zama ma mutum wani matsala tukuna sannan zai je nema magani. So idan mutum ya ga wani ƙurjin da bai gane kanshi ba, ko maybe a misali ka dan shafa mai penicillin kwana 2 kaga bai bushe ya mutu ba, to mutum zai iya zuwa yayi bayani da sauransu. So sannan yi magana akan masu zama da gajeren wando, ina ganin wannan kamar duk maimaici ne. Sannan sai ya ce kada ka fesa ma gabanka turare wanda ba daidai ba ne, ya ce za ka yi mutuwar tsaye. So duk dai abin kenan, duk wani abin da bai da amfani Mutum ya kiyaye. Sannan yi magana akan shaving, cewa masu sanya powder ko wani abu mai ƙarfi su yi ƙoƙarin kiyaye yadda suke yin amfani da shi. Sannan idan mutum ya gama, kamar yadda na faɗi, mutum zai iya saka zaitun. Kada ka gama shaving baka sa komai ba, gurin zai yi irritating naka. So in ka gama, ka samu zaitun ko Vaseline ko wani abu, sai mutum ya shafa shi yadda gurin zai, ko coconut oil ko shea butter, duka wani abubuwan suna hana kumburi da ƙaiƙayin fata. So in ka yi shaving ko wani abu, irin wannan oil ɗin ya kamata mutum a ce ya shafa, ga maza da mata. Sannan sai so ina ganin dai kusan shi kenan. Akwai abubuwan da gaskiya da ya faɗi da ba zan iya faɗi ba. Sannan sai ya ce maganin infection kowane iri ne. Sai ya ce hanyar da za a bi a samu waraka daga matsalar da na ambata a sama, za a samu waɗannan magunguna kamar haka. Ya ce ɗanyen citta, kanumfari, garin habbatin sauda, garin hulba, garin ƙizdul hind, khaltufa, sai ya ce almiski sirrati ko kuma wanda aka samu. Sai a haɗa garin habbatin sauda da na hulba da garin kanumfari cokali ɗaiɗai, citta kuma ƙwara ɗaya, jinja kenan ƙwara ɗaya, tunda ya ce ɗanyen citta. Sai a haɗa a tafasa. Bayan haka idan aka sauke, sai a raba biyu, ɗaya a zuba khaltuffa a sanya a flask a aje a rinƙa sha, rabin kuma a zuba almiski, sai a zauna a ciki na minti 10. Bayan an gama, sai a sake zuba almiskin a jikin auduga a sanya a gaba. Wannan na mata kenan. Ina fatan kun gane bayanin. Ya ce idan aka haɗa habbatu sauda da hulba da kanumfari, ko ba haka ba, da citta ƙwaya ɗaya, cokali ɗaiɗai, ya ce sai a haɗa a tafasa. Idan aka tafasa, sai a sauke, sai a raba biyu. Bayan an haɗa su dukkansu an tafasa, sai a raba biyu. Ya ce sai a ɗaya sai a zuba khaltufa, ruwan kal kenan, sai a sanya a flax a rinƙa sha. Ɗaya kuma ya ce sai a zauna a ciki a sa almuski. Ina fatan kun gane. Wannan kusan duk abubuwan da na faɗi ne shi ma ya faɗi. Kun gani, shi sa na ce muku ina bincike sosai. Yawancin abubuwan da suke faɗa muku na magunguna, na riga na yi magana a kansu. Ga akwai kizdil hind, akwai kanumfari, akwai hulba, akwai abin nan, su duka suna da amfani. Sannan sai wannan shi kuma ya ce maganin wannan, wa'inda suke magana su ne Haske Islamic Chemist Kawo Kaduna. Su kuma suka ce maganin sanyi mai sa fitan farin ruwa ko ƙaiƙayin gaba, ko ba haka ba. Ya ce wannan maganin da zai taimaki maza da mata domin magance matsalar sanyin da ke riƙe mara, wanda yake haifar da fitar da farin ruwa ta gaban namiji ko mace, wasu kuma ya sakar musu ƙaiƙayi ko tsagewar farji ko ƙuraje akan gaban namiji, wannan akan gabansu. Wannan sanyin yana haifar da matsaloli a jikin ɗan adam da dama, kamar kidney infection da kuma haifar da cutar mahaifa irin su fibroid da ƙanƙancewar gaban namiji ko saurin inzali ga namiji ko kuma ɗaukewar sha'awa ga mace ko namiji da sauransu. Wannan ciwon sanyi yana da hatsari sosai domin yana iya yaɗuwa ta hanyar jima'i ko ta hanyar ɗauka a banɗaki mara tsafta sosai kamar public toilet. Sannan ana iya magance shi ta hanyar shan magani tare da mijinki ko tare da matarka da kishiyoyinki. Ya ce maganin sha kawai na maza da mata, wato banda yara ko ƙanani, banda ƙananan yara kenan. A samu garin yansun, kun gani, garin yansun da garin ƙizdul hind da garin raihan da garin si'itir, dukkan su yawan su ya zamo ɗaya. Sai garin tafarnuwa cokali ɗaya da garin kanumfari cokali ɗaya. Sai a haɗa su waje guda a dinga tafasawa cokali ɗaya a ruwa madaidaici tare da farar albasa, ana sha sau biyu a rana. Ko kuma a samu itacen aga a dinga dafawa da farar albasa ana sha. Kun ga wannan ma na ma rubuta muku ma wa'annan magunguna, ba ma karanta ba sai yanzu, amma kun ga kusan duk abubuwan da suke cikin abu na ɗina ne. Ya ce a samu garin yansun, star anise kenan, da garin liƙizdil hind da garin raihan da garin si'itar, dukkan su yawan su ya zamo ɗaya. Sai garin tafarnuwa cokali ɗaya da garin kanumfari cokali ɗaya. Sai a haɗa su waje guda a dinga tafasa cokali ɗaya a ruwa madaidaici tare da farar albasa, ana sha sau biyu a rana. Ko kuma a samu itacen aga a dinga dafawa da farar albasa ana shan shi. Sai ce maganin tsarki ga mata kawai. Za ki samu kanumfari cikin ƙaramin gwangwanin tumatir, Ki yi garin shi, sai ki samu sanamaki, sanamaki ne ko sanamaki, ban sanya sunan abin ke ba, cokali 5, da tafarnuwa cokali 2, da garin bagaruwa cokali 3. Sai ki haɗe su waje ɗaya, ki dinga zuba cokali ɗaya a ruwa kofi 3, ki dafa, ki zuba a baho, ki samu tawul ko wani kyalle mai tsafta, ki dinga gasa gabanki tun daga cibiya zuwa ƙasa, kina daddannawa kaɗan kaɗan. Za ki yi wannan sau biyu a rana. So wannan shine abubuwan da na samo muku daga wurin mutane wanda nake ganin zai amfanar da ku, ko ba haka ba? Waɗannan abubuwan da na faɗi, nasa akwai mata da yawa da zai amfanar da su, waɗanda za su samu ideas da yawa, because infection wani abu ne da ya zama ruwan dare gama duniya. Sannan ana siyar da maganin infection amma kuma da tsada. Sannan ke kuma kullum shi kenan kuɗinki na gurin siyan magani. Sannan rabin masu maganin infection ɗin, kamar yadda nake gaya muku, wallahi ba sa ba ku magani adadin da za ku sha ku warke. Saboda infection, at least idan baki sha da yawa ba, ki sha na wata ɗaya ko na sati 3 continuously fa, babu tsallake, shine zaki warke. Amma da is no how kawai zaki zauna kina shan infection, kina da infection da yawa a jikinki, sai ki yi tunanin wasu ƙananan abubuwa za su warkar miki da shi. Za a iya baki maganin infection, sai ya lafar da virus ɗin da fungi ɗin, duk zai ya lafar da su. Amma bayan wani lokaci, saboda ba sun mutu ba ne, ba sun tafi ba ne, kamar an ɗan rage ƙarfin su ne, bayan kwana 2 kuma kin ci gaba da the same abubuwan nan da aka hana ki. Ban gaya muku ba, na ce muku in ya tashi dawowa sai kiga kamar yana so ya fi na da, sun taso da ƙarfin sun sake dawo miki. So dan Allah mata, sai mun gyara, sai mun zama masu tsafta, sai mun zama muna kiyaye kanmu, muna kuma kula da lafiyarmu. Kamar yadda na ce miki, ko kina da kishiyoyi da yawa, idan ke mai kiyayewa ne, ke mai ƙoƙarin neman magani ne, wallahi yanzu halin da muke ciki an wuce lokacin da wai za a ce wai ina da ciwo zan zauna da shi. Za ki sha wahala. Idan kika ce wai ke kina da cuta, wai amma wai kina zaune ne, wai ke kina jin kunya ki je ki nemi magani, za ki sha wahala. So idan kika ji abu amfanarwa, in kin san wata wacce take da shi, dan Allah mata ki rubuta. Kamar yadda na ce muku, ban muku bakin ciki ba, ban muku in wata ne ba sai ta fara ba da magani ba, ko ba haka ba? Ban muku bakin ciki ba, na ɗauka na baku. To dan Allah kar ki ji ƙyanjin ki raba wa mata. In kika yi wannan, ke ma sadaqatul jariya ne. Baki san akwai waɗanda ba mu taɓa haɗuwa da su ba, amma audios ɗin da mata suka cire ƙiwuya, suka ji nasihan da na yi, suka dinga sharing. Mutane da yawa wanda ban taɓa sanin su ba sun turo min da saƙon cewa sun yi amfani da shi, ko ba mu taɓa magana da su ba, kuma sun ga amfanin shi. So abin kenan, dan Allah idan muka san yayanmu ne tana da shi, kanwanmu ne tana da shi, a wance ga matsalanta a gidan aure, wancan ki tura mata, ki ce wance ki saurara ki ji, zaki samu abin da zai amfanar da ke, zaki samu solutions to your own problems. Saboda yanzu maza da nake gaya muku, problem ɗin da ake fama da shi, tana fama da infection, tana fama da cututtuka, za ta zama na bata sha'awan shi. Kullum yana so ya kusanci matar shi, gashi suna samun damuwa da ita. Kun gani, ba problem ba ne, sai ya haddasa muku damuwa. Ko ki ji gaba ɗaya mood ɗinki yana canzawa, because wa'in abubuwan suna kashe wa mutum duk wani abu mai lafiya ne a jikin shi. Na gaya muku, na ce muku kuma wallahi infection yana sa hauka. Zai rinka canza mood ɗinki, zai rinka zaɗin saka yawa a jiki, zai rinka sa mutum yana ji kamar yana so ya fita cikin hankalin shi. Kuma haka ne, duk cutar da yawa za ta iya kassara wa mutum, za ta iya kassara mutum. So da haka mata, dan Allah mata, a yi ƙoƙari a yi abin da ya kamata. Ni kuma gudunmuwan da na zo muku da shi, banda waɗanda na karanta a farko, kamar yadda na gaya muku cewa akwai soyoyin da na so in yi muku bayani a kai wancan karan, amma saboda na baku abubuwa da yawa, sai nake ganin mata su fara gwada wannan, saboda ni na fi son su fara gwada wannan din, saboda shi yana da matuƙar amfani. So ko da kin hada da wannan, kun ga yanzu duka wa'annan abubuwan da nake gaya muku, da na garin da mayukan, duk ina da su a ajiye. Lokaci lokaci zan ɗauka ina sha saboda ba ni da damuwa, amma ban yadda ya yanke mun ba, saboda baka san a ina zaka je ka ɗauko inda baka yi tsammani ba. Shi haka infection yake, duk kiyayewanka wallahi sai kai mamaki inda zaka je ka ɗauko. Zaki ga killing toilet yana ƙanshin an sa Dettol, an sa menene, sai ki kwantar da hankalinki ki yi amfani da shi, baki san me kika kwaso ba. Don haka waɗannan sauyoyi ne na sha.
Wallahi waɗannan sauyoyin wana mata, akwai matan da na san shi take bayarwa a matsayin maganin infection ɗinta. Wallahi abin da zaki bayar ta baki 10,000. 10,000 zaki bayar ta baki, har fiye ma za ta iya karɓa akan wannan magani, akan wa'innan kawai sauyoyin. Amma saboda menene? Baka san me aka baka ba. Haka nan zaka biya karɓa, ko ba haka ba ne? Haka kuke ta kashe kuɗi kuke karɓan magunguna, ko ba haka ba? Sai gashi zan baki shi free of charge. So don haka abubuwan da take amfani da shi, na ɗaya shine asuwakin zaki. Duka in kika je gurin masu sayar da maganin gargajiya na hakika, duka suna da shi. Asuwakin zaki, saiwar zogale, saiwar malmo, sassaƙen baushe, ƙizaƙi ko cizaƙi duka, kajiji, rai ɗore, kanumfari, saiwar tsada, saiwar lukuki da garafuni. Guda 11 ne. Naki ya kai? Asuwakin zaki, saiwar zogale, saiwar malmo, sassaƙen baushe, ƙizaƙi, kajiji, rai ɗore, kanumfari, saiwar tsada, saiwar lukuki da garafuni. Waɗannan su za ki je ki siyo. Za a iya a baki ₦100 100. In kin ga miki tsadar ₦50 50, ya danganta da yanda yake arha a gurin ku, ko na 25 ki ko na ₦20 ne, ba damuwa ba ne. Ki siyo su yawan su ɗaya. Idan kika siyo, ya zama da kanumfarin ki yana da ɗan yawa. Kun san kanumfari na tsada, so da ɗan yawa shi kanumfarin. Idan kika siyo, sai ki raba duka abin nan biyu. Kin gane? Ki raba shi biyu. In kuma kin gani zaki iya ki haɗa ma ki dafa gaba ɗaya, ki haɗa ki dafa gaba ɗaya. Idan kika dafa shi, ki sa ruwa kaman ina bokitin custard mai hannu, ki cika shi dam, sai ki juye mushi. Ya zamana maganin ruwan da kika zuba ya shanye kan maganin gaba ɗayan shi, ya hau saman shi. Kin gani? Idan ya hau saman shi, kin gani ruwan bai yawa sosai ba, da kake je ki cika tukunya ruwan ya zama salaf. Kar kuma ki zuba ɗan kaɗan ruwan ya zama na yayi brown sosai. So ya zama lamlam yanda ba zai miki ɗaci ba a baki. Kin gane? Lamlam yanda ba zai, so da ba su da ɗaci sosai. Ba su da ɗaci, amma idan baki sa ruwa isasshe ba zai miki ɗaci. Dan haka ko da kin sauke ne kin gama dafa shi, yayi kin ga ya dahu yayi brown ɗin nan kin sauke, idan kika ɗanɗana kika je miki ɗaci, ki ƙara ruwa. Har sai ya miki lamlam yanda zaki iya sha, kar ki sha. So idan magani ya ɗaci ba kowa zai iya sha ba, kowa zai iya sha ba, za ka iya jure shan shi ba. So wa'innan duka sauyoyin ba su da ɗaci. Ba su da ɗaci. Ina jin rai ɗore ne kawai mai ɗan ɗaci. So da haka ki sa shi ɗan kaɗan ma shi, in kina ganin zai sa shi miki ɗaci, ki sa shi ɗan daidai. So in kika dafa shi sai ki rinka sha safe, rana, yamma. Wannan zaki sha shi kamar na kwana 4 zuwa kwana 5, ko ki sha na kwana 3 zuwa na kwana 4, yanda dai zai ƙare. Zaki cika kofi sai ki kwankwaɗe. Zaki iya sanya shi a fridge, ba wai dole sai da ɗumi ba. Zaki iya ki sanya shi a fridge sai ki tafasa, ai sai ki dinga sha safe, rana, dare. Zaki iya ke da mai gidanki kina sha, ko ke da ƴaƴan kina sha, insha Allahu babu damuwa, ba zai yi ma yara komai ba. Zaki iya ki sha shi. Sannan wannan gaskiya ba zan ce ban taɓa bawa mai ciki ba ta yi amfani da shi ta gani, amma akwai wanda suka yi amfani da shi waɗanda ba su da ciki. So ba zan ce mai ciki ta sha ba. In kina da ciki ki yi haƙuri da wannan, ba na son damuwa, ko ba haka ba? Ni ba mai ba da maganin gargajiya ba ne. So wa'innan abubuwan wasu suna da ƙarfi. So in kina da ciki kada ki sha wannan saiwoyin, ki bari sai Allah ya sauke ki lafiya. Akwai wasu da yawa da aka faɗi da zaki iya amfani da su wanda zai ƙara yaron ki lafiya. Amma wannan da Allah ki bari sai kin hayo, kar ki ce Sadiya ta faɗi gashi na zo tunda na sha ina fama da ciwon ciki. Kun san me ciki? Abin da yasa na ce muku ta sha wancan Arabian tea din, because duka waɗannan abubuwan da ne binciken su suna ba ma yaro lafiya. Kun gane? Shi yasa na ce ƙaramin yaro zai iya sha, babba zai iya sha, wani zai iya sha. Amma wannan maganin gargajiya ne, ita kuma mai ciki ba komai ake cewa ta sha ba, sai abin da likita ya mata recommending, ko ba haka ba ne? Sai abin da likita ya mata recommending. So wannan dan Allah kar ki sha, mai ciki kar ki sha. In kin sha ba da yamuna kika sha ba. Sannan sai gari na sha. Waɗannan garin suna da matuƙar amfani a jiki. Waɗannan garin suna da ƙarfi sosai. Wancan kan duk da abubuwan da gaskiya na faɗin muku yanzu a garin, bai fi na faɗa muku abubuwa guda Shida ba haka ko bakwai, ba da yawa na rubuta muku ba. Ba wai dan bana son baku ba, sai dai na faɗa muku wasu suna da damuwa, ko ba haka ba? Amma waɗannan ma da na faɗa muku, insha Allah idan kika yi amfani da su za a samu abin da ake so. Abin da zaki nema shine garin tazargade. Garin tazargade in kin je kasuwa zaki same shi. In ma ba da kakke ba ne, ba liƙui-liƙui ba ne, zaki iya ki ɗan daka. Tazargade yana da ɗaci. Sannan sai musdaki, shi ma zaki same shi. Sannan sai garin hulba, shi ma akwai. Garin habbatus sauda, garin rumman, sai garin si'itir. Garin si'itir, sai garin za'afaran. Duka waɗannan su zaki haɗa su, zaki iya haɗawa ma da garin zogale. Waɗannan duka idan kin tashi tazargade, in kin tashi tazargade, abin da zaki zuba kada ya wuce cokali 2 haka na tazargade. Sauran kuma waɗannan duka da na faɗi zaki iya sa cokali 2, babban cokali ko cokali uku uku. Ki ɗiɗɗiba, ki ɗiɗɗiba, ki ɗiɗɗiba, sai ki haɗa su wuri ɗaya. Na sa da garin tafarnuwa, da garin tafarnuwa, da garin tafarnuwa, garin tazargade, garin muzdaki, garin hulba, habbatu sauda, garin rumman, garin zogale, garin si'itir, ko ba haka ba? Sai na ce tafarnuwa, sannan sai kuma za'afaran. So idan kin haɗa su, tazargaden ki cokali 2 ya isa, tafarnuwa ma cokali 2 ya isa, cokali 1 ya isa na tazargade cokali 2, tafarnuwa cokali 2, sauran ki sa cokali uku uku. Amma biyun nan da tazargade da tafarnuwa su ki sa cokali biyu, waɗancan su ɗan fisi yawa, su cokali uku uku, manyan cokali. Idan kin haɗa sai ki jujjuya, sai ki jujjuya, sai ki jujjuya. Abin da zaki wannan kullum in kika tashi da safe, zaki samu babban cokali, zaki ɗibi babban cokali ɗaya. Sai ki samu madaranki ko nono, inda zaki iya ma ki samu nono. In baki da nono, ko da madaran gari ne, sai ki ɗan kaɗa cokali 1 ko cokali 2, sai ki ɗan kaɗa, ki ɗan zuba ruwa, sai ki juya wannan maganin a ciki, sai ki kaɗa garin, ki kaɗa, ki kaɗa, ki kaɗa da safe kafin ki ci komai, kafin ki yi breakfast, ki kwankwaɗe shi. Wannan zaki yi shi kamar na sati 2 ko ki yi shi na sati 1, yana maganin infection sosan gaske. Za ki yi mamakin yadda za ki nemi infection ki rasa. Idan infection ɗinki kuma yana da yawan gaske, idan kika fara yin abun nan, a misali kika sha na wata ɗaya, insha Allahu sai kin nemi infection kin rasa. Insha Allahu sai kin nemi infection kin rasa. Sannan na manta, ki haɗa da garin shammar a ciki. Na manta garin shammar. Shammar shine fennel. Yana nan ana sai da shi a Islamic chemist. Zaki samu kaman ƴaƴa na ki gan shi kaman ƴaƴan alkama, ba kaman ƴaƴan alkama za a ce, kaman ƴaƴan alkama, amma shi bai da nauyi, amma shape ɗin shi kaman na alkama, zaki gan shi kaman green haka. To in kin samu shi ma ki yi garin shi cokali 3, ki haɗa su, sai ki rinƙa sha. Kullum zaki sha tablespoon. Idan infection ɗinki bayi da yawa ko kuma kina ganin baki da kuɗi sosai, ba ma wai zancen baki da kuɗi ba, ban ma sa kawo min zancen ba kuɗi. Ciwo shi neman mai kuɗi ake, duk inda za a neman mishi kuɗi, a tara kuɗi a siya magani. So sai ki haɗa, sai ki rinka sha kullum da safe. Insha Allah, insha Allah za ki mamaki. Don haka idan kin fara siyo wa'innan saiwoyin su, idan kika sha kamar na kwana 5 waɗannan sauyoyin, a misali kin dafa shi dafawan farko, ba fa in kika gama zaki zubar da wa'innan sauyoyin ba ne, busar da shi zaki sai ki ajiye. Ba wai in aka yi dafa ɗaya kawai an gama da shi ba. In kika dafa sai ki busar, sai ki nemi guri sai ki ajiye shi ya bushe ya sha iska, sai ki kulle shi a leda ko a wani roba ki rufe ki ajiye shi. In kika sha kamar na kwana 5, sai ki bari jikinki ya huta kamar na kwana 2 haka ko kwana 3. Sannan sai ki dasa shan wannan garin kullum kullum babu tsallake, kullum kullum babu tsallake, kullum kullum babu tsallake. Ki yi sha shi kamar na sati 2, kullum da safe ki sha shi na sati 2. In kin ga kuma maybe yana sa ki ko maybe za ki ji amai ko wani abu, to ki bari sai kin yi breakfast. Amma dai an fi so ka sha shi kafin breakfast. Insha Allahu yar uwa, za ki yi mamakin yadda za ki nemi infection ɗinki ki rasa. Insha Allah za ki nema ki rasa. Sannan in kin so za ki iya sa babunaj.
Babunaj, kun dai tuna babunaj, zaki iya sa Qisdul Hind. Akwai wasu abubuwa gare-gare da na faɗi a na wancan, zaki iya ƙarawa da babunaj, zaki iya ƙarawa da Qisdul Hind, amma ba dole ba ne. Waɗancan dai da na faɗi su ma sun yi, amma waɗannan ma idan kin ƙara a ciki duk babu komai. Insha Allahu, insha Allahu zaki yi mamakin yadda zaki samu sauƙi. Insha Allahu zaki warke. Ba duka na faɗa muku su ba, inda nake ganin suna da amfani sai na rubuta muku. Sannan zaki iya shan abin nan ruwan kal, ko ba haka ba, khaltufa da na faɗi, zaki iya shan shi da ruwan ɗumi shi ma, ko da irin so biyu ne ko so ɗaya a rana, shi ma yana kashe infection, yar uwa, yana kashe infection. So shi ma zaki iya shan shi a matsayin maganin infection ɗinki, shi ma kuma yana narkar da fata kuma yana rage tumbi. Sannan kuma waɗanda suke yawaita fama da ciwon mara da sauransu za su iya su ma su rinka dafa babu, su dafa babunaj da hulba, su ɗan rinka zuba zuma suna sha, shi ma dukkanin yana magani. Waɗannan abubuwan da na rubuta muku, ƴan uwana, ko na faɗa muku, abubuwa ne da dukansu bana wasa da su. Na so in yi wannan audio ɗin infection ɗin da daɗewa, amma asalin littafin da nake rubuta abubuwan ne na je ne mishi wani ajiya, sai shekarar jiya ne ko yaushe ne na gan shi ina ta dariya. So na neme shi na rasa. So akwai abubuwan da kuma duk wa'annan abubuwan suna ciki, ba ban riƙe ba ne, amma akwai kowane abu akwai haɗin shi, so na riga da na rubuta. So kun ga sake yin wani abun sai in iya yin mistake, ni kuma bana so. So ina fatan mata kun ji duka abubuwan da na faɗi akan magungunan infection ɗin nan. Wannan gudunmuwa na ne gare ku. Dan Allah ki gwada abubuwa da yawa, yar uwa. Ciwon nan da kike samu yake damun ki, bana son ki da shi, kin ji? Bana son ki da shi. Ki yi ƙoƙari ki samu maganin matsalan ki ki warke. Bana son ki da infection, bana son ki kina soshe soshe a matsayin ki na mace, bana son ki mijinki kina mishi self infection ya kashe miki ni'iman ki na jikin mace, bana son kina samun wulakanci a wurin miji, saboda mata na gari ko ta ko ina suna sanya mijinsu farin ciki. So kin ganin idan baki curing infection ɗinki ba, ta ya za a ki zame mishi nagari? Kullum yana zuwa yana samun wani baƙin ciki a tattare da ke. So dan Allah ki ƙoƙari duk wani problem, duk wani damuwa ki kashe shi, ki haifar ma kanki da farin ciki, ki samar ma kanki da lafiya. Sannan mai gidanki idan yana da shi, idan kina ganin, tunda kun san maza ba sa son shan magani, so idan ma ya ce ba zai sha ba, ki ƙyale shi. Ke dai ba kin samu ma kanki lafiya ba, kin sama ma kanki lafiya. Sannan waɗannan abubuwan da na faɗa muku, ko da ya hana ki haihuwa, ko da ya hana ki, yana sanya ki ɓari, wallahi wa'innan abubuwan idan kika riƙe su za ki yi mamaki. Kar ki ce wai Sadiya daga fara shan maganin ki yau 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 ɗin nan ni nake so na warke. Infection ya fara hana ki haihuwa ko ya fara sa ki bari, ki ce min yau yau zaki warke? Sai in Allah ya kaddara. Shi magani dace ne. Wallahi wata zaki ga tana ba mu kowa magani cikin tana warkewa, ko yana ba mu kowa magani yana warkewa, amma ke ikon Allah sai ki gani ke naki sai a hankali. So dan Allah mata, ina fatan za ku yi ƙoƙari ku yi abin da ya kamata, za ku yi ƙoƙari ku cire mako. Ba maganin mata ya kamata ki rinka nema ba, wannan rashin gamsar da shin da ba kya yi, kar ki tunanin ke ce baki da daɗi. Kamar yadda na faɗa muku, eh, wasu matan sun fi wasu, amma akwai waɗanda cututtukan mu ne da muke samu tun muna gida, ba mu kuma yi ƙoƙarin mun sawa mu kanmu lafiya ba, mu yi ƙoƙarin mun sawa mu kanmu mafita ba. Sai ki gani kin waye gari infection ya zama ya yi miki kaka gida, infection ya zama ya kashe miki dukkanin abin da zaki jawo hankalin mai gidanki da shi. Sannan maganin mata idan wanda aka ce an sha ana ba da mota ne, wallahi ke in kin sha sai dai ki sha bulala da zagi da wulakanci, ke ba zai miki amfani ba. In kuma yi miki amfani na lokacin ne kawai. So ina fatan mata za ku dage ku yi abin da ya kamata. Na mayar da hankali kan infection ɗin ne saboda na ganin cewa duk inda aka rubuta ina sai da maganin infection za ki ga uban comment. Comment mata, wannan ta ce tana so, wannan ta ce ina zan same ki, wannan ta ce ina zan same ki. Ba ina kushe masu ba da magunguna ba ne. Akwai wa'inda idan Allah ya taimake ki zaki warke, amma ba za su baki magani mai yawan da zaki daɗe kina amfani da shi ba. Shi yasa zaki gani kin warke ya dawo, kin ta kuma neman magani, zaki ce ina ta neman magani. To akwai abin da za a baki ne a ce wai ki sha na kwana 3, a rantse miki wallahi azim in ma da shi aka haife ki sai kin warke. Ina ganin mai magani bai kamata ya rinka haka ba.
Ko ba haka ba? Saboda shi magani jiki jiki ne. Abinda wani zai yi amfani da shi na kwana 2 ya warke, wani sai ya amfani da shi na kwana 12 warke ba. Haka abin yake. Abinda wata kin bata na kwana 3 ta ce ta ji komai ya daina mata, wata za ta daɗe bata warke ba. Don haka waɗannan abubuwan da na baku, I'm very sure za ku ji daɗin shi, za ku dawo kuma ku ce min tabbas kun samu sauƙi. Shi sa na faɗo muku wasu solutions da yawa, saboda watakila na wasu ba za su same shi ba, wasu za su ce watakila ba za su same shi ba, saboda ko ni a cikin wa'innan gara akwai wa'inda ma kwata kwata ban sanya muku a cikin wa'inda kuma maganin infection ne na gani abin nan, amma saboda na san suna wahalan samu, ko ni in zan siya bacin na samu inda nake samu, ko wani lokacin ma sai na kira shi na ce mishi ina son ya haɗa min kaza da kaza da kaza, sai ya ce min to zai har haɗo min, zai karɓo min wasu daga wuri kaza da kaza ya har kun gane. Akwai abubuwan da suke da wahalan samu, amma wasu da shi suke haɗa muku magungunan infection, ba ku sani ba. So da haka mata, so nake yi mu zama mata gangariya, mata na gari. Dan Allah yar uwata, idan kina bin audios ɗina, sannan har yanzu kina da wasu halayen da ba za ki gyara ki zama mace ta gari ba, ba na murna da kika sanni. So nake in kin sanni, kin shigo jirgi na na mata na gari, to ki yi ƙoƙari da abin da za ki ke ma ki koyi, ki shigo mu tafi tare da ki. Ba na son kina mace kina ɓata wa mijinki, ba na son kina mace ba za ki nemo hanyoyin da za ku zauna lafiya ba, ba ki da haƙuri, ba ki da sanin ya kamata, ba za ki daidai mijinki ba. Dan Allah mata mu gyara, mu zama mata na gari. Ina fatan wannan audios ɗin zai amfanar da mu gaba ɗaya. Ina fatan za mu taru mu neman mu magani. Ina fatan waɗanda suke da waɗannan ciwo, mazanmu da matanmu, yara da manya, ina roƙon Allah ya ba ku lafiya, ina roƙon Allah ya sa ku samu mafita, ina roƙon Allah ya sa ku warke. Wannan cutan yana bani tausayi. Ina tunana na ɗayan na gaya muku cewa ɗan taɓa ni kaɗan yayi, amma na san yadda nake ji kawai, I'm not comfortable. So dan Allah mata, ku yi ƙoƙari ku eradicating wannan infection ɗin, mu gyara way of life ɗinmu. Idan baki ji na ɗaya na ba, please ki je ki nema ki saurara, because na faɗi abubuwa da yawa, ko ba haka ba? Na faɗi abubuwa da yawa da yanzu ba zan tsaya ina maimaitawa ba. Idan baki ji na ɗaya na ba, ki je ki nema, ki je kuma ki san yadda za ki yi abin da ya kamata. A nan zan bar kuma kullum mallaka na insha Allahu yana nan zai zo kaf. Sauran rubuce-rubuce na zan ƙarasa muku. Sannan mu kullum mallaka zan yi na 10. Idan na yi na 10, daga nan zan shiga abubuwan da ya shafi maybe gyaran jiki. Ya kamata a ce na shiga na gyaran jikin nan. Waɗanda suke bi na ta WhatsApp, abubuwan da zan tattauna a cikin na gyaran jiki already na fara rubuta muku, na kai rubutu wurin na 30. Kuma na rubuta ne kamar yadda ne muku bayani, saboda mata waɗanda suke mun complain cewa yaushe zan shiga gyaran jiki, za su yi aure, wata ce mijinta tana samun damuwa ce, sai sa kawai na ga bari in rage ma kaina aiki. So in na fara yin audios ɗin nan, wasu daga cikin abubuwan da nake faɗa muku a can su zan tattauna, iyaka kawai zan ƙara faɗaɗa bayanai, ko ba haka ba? Saboda rubutu dole in rinka yi kaɗan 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 saboda a samu sauƙi, ko ba haka ba? Zan faɗaɗa muku bayanai, zan faɗi wasu daga cikin abubuwan da mata za su amfana. Sannan website ɗina, insha Allahu idan na gyara, in zan yi muku mallaka na 10, zan faɗa muku yadda za ku same shi, blog ɗina inda za ku samu rubutu. Maza, kamar yadda na faɗi, waɗanda ko da matan ku ba sa yin WhatsApp, kawai downloading audio kuke ku kai musu, in dai suna da waya mai browsing, dan Allah a yi ƙoƙari a sa su si wannan si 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 su shiga wannan ɗina, blog ɗina, za su amfana. In fa ka bar matarka ka ninke ta gida, kai za ka rinka samun damuwa. Wannan shine maganan gaskiya. Amma idan ka bar ta tana shiga ko da ba ko ina ba, in ka ce baka son ta yi chatting a blog, da wa za ta yi chatting? Iyaka ta ga me aka rubuta ta karanta, ko ta yi liking ko ba ta yi liking ba, ko ta yi commenting ko ba ta yi commenting ba. Mu ba shi ba ne bukatar mu. Bukatar mu ta gyara ta zama maka mace ta gari. So kar ka rinka hana wa matarka abin da za ta amfana da shi, kai ma za ka amfana. So ina roƙon Allah ya sa mu dace, sai Allah ya sake haɗa mu. 'Yar uwarku a kullum, Sadiya Lawal.